Ƙasata, littafi mai taken 'yan jami'a. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau dai muna cikin karanto muku littafin da Khairat of da DJ Inuwa suka haɗu suka wallafa muku shi. Ku kasance da mu a cikin wannan channel ta hanyar yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna mai baku haƙuri akan rashin ɗaura muku da muka yi kwana 2. Don haka ina ganin za mu ɗaura muku pages ɗin gaba ɗaya. Kashi na 5. Tun daga lokacin Mommy ta tsani abin da zai ringa tuna masa da Nabila har ya shigo mawuyacin hali, don ba ƙaramin jinya yake yi ba in har ciwonsa ya tashi. A haka har ya ci gaba da karatunsa, baya wani walwala a duk lokacin da ya tuna Nabila ta rasu. A hankali ya fara dawowa hankalinsa har ya ɗauki ƙaddara. Wannan shine abin da ya same shi makarantar sakandare. Ci gaban labari. Bidiyon shaye-shayen su Ramadan har wajen hukumar makaranta ya je, babu ɓata lokaci aka kamo su Imran a yayin da Ramadan ke kan gadon asibiti. Hakan yasa suka kira Daddy, ko da ya je cin hanci ya ba da akan a cire sunan ɗansa. Babu ɓata lokaci suka gudanar da abin da yake buƙata. Ran Imran ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, nan take ya fara zage-zage da faɗin maganganu marasa daɗi ga Daddy. Nan da nan Daddy ya fusata ya sa a kulle shi a station. Mahaifinsa Ahmad suna zuwa suka ba da cin hanci. Shi kuwa Yazid da yake ba shi da kowa, yana ji yana gani aka kore shi daga makarantar. Iyayen Imran suna jin labarin yana station, nan da nan hankalinsu ya tashi, suka nufo station da kuɗaɗe don fito da ɗansu, amma sam 'yan sandan nan suka ƙi, akan dole sai sun jira zuwa gobe su haɗa su da Daddy. Suna ji suna gani haka suka haƙura har washegari, sanda Daddyn Imran ya yi ta roƙon Daddy sannan ya ce ya ba da belinsa, suka biya kuɗi suka tafi da shi gida. Imran ya sha alwashin ganin bayan Ramadan da ya ware kansa bayan tare suka kuma shine shugabansu, don bai san ba shi da lafiya ba. Canja masa makaranta suka yi, ya koma Egypt da karatunsa. Cikin kwana 2 komai ya kammala. Bayan sati 2. Bayan sati ɗaya. Ba ƙaramin missing ɗin Ramadan take yi ba, ta zauna akan kujerar class, littafi ne a hannunta amma ba karatun take yi ba, tunanin Ramadan take yi. Salma ta matsa kusa da ita ta ce, "Muhasin, sai yaushe zai dawo makaranta ne? Kin ga exam ya kusa, ya kamata a ce ya warke haka. Jinya har na tsawon sati ya ci a ce ya warke ko kuwa?" Sauke numfashi tai a hankali ta ce, "Ni ma haka na gani, don ranar da na je duba shi jikin da sauƙi sosai." Salma ta yi murmushi, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara masa lafiya." Ita ma Amira kusan kwana 3 tana gida ba ta da lafiya, tana shirin tafiya makaranta ta faɗi a ƙasa sume, dan da anti ta kai ta asibiti aka duba ta aka ba su magangani, sai da likita ya ce ta rage tunani don hawan jininta ne ya haura sosai. Ajiyar zuciya anti ta yi don ta san damuwar Amira ba zai wuce kawu ba. Tunda suka koma gida jiki yayi tsananin zafi sosai, ba ta iya taɓuka komai, gashi har tsawon kwana 3 abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haka anti ta sake mayar da ita asibiti. Likita ya ce ba ta da jini, ana buƙatar a sama mata jini. Anti ta kira ‘yan uwanta amma duk babu wanda jinin ya zo daidai da nata da za a saka mata. A ranar aka sallami su Ramadan, ya fito tare da su Mommy, yana cikin mota zaune likita ya kira Mommy a waya akan ta je ta yi mantuwa. Komawa take da wuya ya buɗe motar, dan rabonsa da ganin waje an jima. Ya jingina motar kawu ya taho da sauran ‘yan uwansu suka wuce. Ramadan ya tsaya har ya wuce sannan suka juyo, yana ganin Ramadan har ya gane shi. Ya dawo da sauri yana masa sallama, shi kuma Ramadan ya gane shi da wuri suka gaisa, ya shiga sanar da shi abin da ya sami Amira. Nan da nan jikin Ramadan ya fara rawa, suka nufi cikin asibitin da shi, ya ce a gwada jininsa, in yayi a sa mata. Babu ɓata lokaci aka gwada, aka yi komai daidai kuwa, jini a jiki daga.
Dan dai ko akwai jini a jikinsa sosai, hakan ya sa likita ya ɗiba domin ya yi daidai da na Amira aka saka mata. Momi na daga baya cikin motar, tsaki ta yi ta shiga kiran wayarsa. Kira biyu ta yi mashi bai ɗaga ba, haka ya sa ta fita zuwa ganin me ya sa shi bai fito ba har lokacin. Ciki ta koma ta tambayi receptionist ɗin, ta gaya mata ai yana cikin ɗakin bada jini. Da mamaki matuƙa ta bi kwatancen ta je ɗakin. Ramadan, me haka? Me kake nufi? Na kai ma ba lafiyar ka cika ba. Mommy, taimako ne ai, ba komai. Gaskiya baka da hankali, amma ba laifinka ba ne, laifin doctor ɗin ne da suka ɗibi jininka a matsayinka na marar lafiya da aka sallama yau. Ba san aikinsu ba ne ma ashe. No Mommy, don Allah ki bar maganar nan. Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "I care for her, I like her, ban son rasa ta." Who's she? Mommy, ban san me yasa ba, amma ina son ta, kuma ɗabi'unta sun yi min. She is calm. Ta yi mamaki sosai don bayan Nabila bata kuma jin ya yi maganar wata ba sai yau. Hasali ma bayan rashin Nabila komai nashi ya ƙara yin gaba, musamman ma shaye-shaye da ya fara yi, wanda shi ya yi mata ciwo sosai. Tana son ɗanta kuma bata son ya gurɓace saboda shagala da duniya. Kana son ta? Ya ji maganar a bazata. Lumshe mata idanun shi yayi ya ce, "Yes." Ita tana son ka? Ban sani ba. Me kenan? Mommy, ni nake son ta, ban gaya mata ba. Hasali ma ba magana muke yi da ita ba. Sanyinta ya yi yawa sosai da sosai. In mun haɗu faɗa muke yi, kuma kin san ba wanda zai bani ita saboda halina. Haba Ramadan, ka daina faɗar haka. Kana da wani hali ne mara kyau? Baka da wani hali, kuskure ne kai a baya wanda har da sakaci mu. A tunaninmu gata muke yi maka, ashe tufka muke yi muna warwarewa da kanmu. Gata ya hana mu tsawatar maka. Insha Allah zan yi ƙoƙari don ganin ka same ta, in har zai zama silar sauyawar halayenka. Na gode, Mommy. Fita ta yi daga ɗakin. Bayan fitar Mommy ya shiga wani tunani na wauta da shirme da ya yi a rayuwar shi. Ya kasance baya ganin girman kowa, duk da bai da wani rashin kunya. Amma dai dan magana ma ba kasafai yake yi ba da kowa. Bai yarda da ƙaddara ba a lokacin da Nabila ta rasu, duk da ba wani babba ba ne a lokacin. Ya fita alaƙa hakan da ƙuruciya kuma rashin mafaɗi, saboda su ne kawai shi dai ya ga babu ita. Kuma lokacin ne bai ma gama sanin ciwon kanshi ba, amma ya sa kanshi cikin halin depression. A yanzu ya kamata a ce ya kai wani mataki a rayuwar shi, amma ya tsaya shiririta da shirme, ya biye wa kuɗin mahaifinsa. Shi ya wuce a ce yanzu yana ɗaukar darasi, ya ci a ce yana taimakawa harkokin mahaifin shi, ko ma a ce ya taka matakin tsayuwa da ƙafafuwansa, amma ya shiga harkar shaye-shaye silar biye wa abokan banza a jami'a. Daga shan sigari ya fara, daga nan taba, daga nan ba zai taɓa manta komai ba. Shan maganin mura, daga nan kuma suka koma manya, shikenan ya zama addict na ƙwaya. Yanzu yake dana sanin abun da yayi. Yana jin kunyar a ce Amira ta ƙi shi da soyayya saboda wannan ɗabi'an da gashi wani irin son ta yake yi. Bai san haka so yake ba sai yanzu da ya tsinci kansa dumu-dumu a ciki. Sai ya tsince shi da roƙon Allah ya sa ya samu Amira. Muhsin ta kasa daurewa sai da ta san yanda ta yi ta samu abokin Ramadan, ta amshi number wayar shi a wurin Imran. Ta ƙudurta za ta je don duba shi ko ma ta kira shi, don har ga Allah tana son shi sosai. Tana zaune Wizi ya yi mata tayin yau za su fita casu a wani haɗaɗɗen hotel.
Kuma till down za su yi a wurin. Kar ta bari ta rasa wannan damar, ta yi ƙoƙari ta zo ta same shi. Ta so ta bijire, amma sai ta ce za ta je. Ya kwa ji daɗi sosai don ya san me ya shirya mata, don ya karɓi kuɗi a gun wani Alhaji zai yi amfani da ita, amma ya san in ta sani sai ta ci masa mutunci sosai. Shi yasa ya haɗa plan za a zuba mata magani a gusar mata da tunani, sannan ya yi abin da zai yi da ita. Kin gama yawo baby Muha, ya yi murmushin gefen baki. Anti da ke zaune ta yi tagumi bakin ɗakin da Amira take. Jikinta duk ya yi sanyi, tausayin yarinyar take ji sosai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ya mai jikin? Da sauƙi alhamdulillah. Na san baki shaida ni ba, amma ni ma dai ban san ki ba, sai da alkhairi ne yake shirin haɗa ni da ke. Ina fata za ki fahimce ni, za kuma ki taimaka min. Insha Allah in bai fi ƙarfi na ba zan taimaka maki. Na gode. Nan da nan ta faɗa mata ƙudurinta akan Amira da Ramadan aure ne. Hajiya, ban san me zan ce maki ba a halin yanzu, sai dai ina neman alfarmar ki bani lokaci. Zan ji daga bakin Amira, in ta ga za ta iya auren shi, ni kuma zan ba da goyon bayan hakan. Ɗa na kowa ne. Zan so zuri'ata ta kasance cikin jihadin ceto rayuwar wani, domin kuwa shaye-shaye babu daɗi. Allah ya shirye shi ya kuma yaye mashi. Na gode, sai dai ina son mu yi musayan number waya saboda in ji daga gare ki abin da kuka tsara. Insha Allah Hajiya. Nan da nan suka yi musayar wayarsu, suka rabu da kan cewa za su yi waya. Jinjina lamarin anti take yi kawai tare da al'ajabin wannan abu. Kenan in ba ka sa ido kan ɗanka ba ko ‘yarka, shi kenan komai ya ƙare. Ashe dai gaskiyar wasu iyayen da suke hana yaransu zuwa jami'a. Momi ta ba ta tausayi sosai, kuma ta yi ƙudurin yi wa Amira magana ta ji daga bakinta. Lara, ni fa wannan fitar bata kwanta min ba, kawai ji nake yi kamar kar na je. Allah ko ƙawata, ni yau kuma ba zan samu fita ba. Yaya Jibo zai zo, kuma kin san in yana nan bana kataɓus. Ni ma gaskiya ba zan je ba. Da gaske nake maki, bana son fita, kan nan nawa yau sai a hankali. Ni ƙirjina ma banda bugun uku uku ba abin da yake, tsoro nake ji. Haba yawa ne wallahi. Ki cancare ki je, ni na san yau Bolt ɗin da zaki hau sai ya fi 100, wallahi wuta zaki ba da Hajjaju. Tafawa suka yi suna shewa. Kin san Allah daman na gurina sun ƙare. Zan daure na je ko don na samu na kwana biyu, dan duk da old man ya fara biye wannan matar tashi sun fara yi min wa'azi, suna sa min ido. Ni me nake yi? Kawai fa ƴar kwalɓewa ce nake yi wadda take ɗauke min kewar damuwa, amma duk an bi an sa min ido. Ji nake kamar na gudu daga gidan wallahi. A'a fa, ki gode wa Allah. Ai ba a takura miki ba wallahi, ki je gidanmu ki gani. Wallahi duk wannan iskancin sai dai a ɓoye. Ke ni fa ko daga gida zumbulelen hijab ne muke sawa tun daga sama har ƙas. Ko ƙafata ma ba a gani. Kuma kan ka fito sai Ummi ta yi checking ɗinmu tsaf sannan muke fitowa daga gida. Sai dai ina shigowa school nake shiga banɗaki in cire hijab ɗin da niƙab ɗin da socks ɗin, sannan fa nake shigowa cikin ku. Kan bala'i kice gidanku boarding ne. Ai wallahi ba zan yarda ba ni a ce a min wannan takurar. Kin gani yanzu Ustaz zan zama saboda ya Jibo ya dawo, sa ido ne zai ninka ya fi na dama. In gaya miki ni dai ina nan yau na ga Bala. Waye shi ne? Yayanmu ne, shi ba a nan yake ba, Zaria yake lecturing, hutu ya zo, kuma na ji yana kwana 2 zai yi ya koma. Kan ya koma. Allah sarki, ko dai in sacar miki da taya ɗin shi ne. Ta faɗa tana kanne mata ido. Dariya suka yi dukkansu. Wallahi ƙawata da gaske nake miki, zan sa ya zama ɗan hannu, sai na sa ya fara soyayya in wayar mashi da kai. Wallahi in kika yi min haka kaɗai na san tukuicin da zan miki. Shikenan mutuniyas, ki bani number ɗin shi. Ki gaya min komai akan shi.
Za ki ga feedback. Bana jin ki mutuniyata, na yarda da ke. Za ki iya. Umma na jin su amma bata ce komai ba. Ba dan mamakin halin da Muhassin ta faɗa na shaye-shaye, tana zargin dama yarinyar yanzu bata kwana a gida. Sai dai bata san abin nata club take zuwa tana yin sharholiyar ta ba. Tsoronta kar wani abu ya faru a ce ita ce sila. Tana kallon yarinyar ta lalace, bata yi komai ba dan ba ita ta haife ta ba. Hawaye ne suke son su zubo mata kan kumatunta. Gaba ɗaya tuni ta sare kanta ya dinga sarawa. A dole ta yi wa malam magana kar a zo a yi kuka da ita. Sanin ma in ta yi mata magana ba za ta saurare ta ba. Ta rasa ƙiyayyarta. Me yarinyar ke yi mata a rayuwa? Ranar wuni ta yi suku-suku, ba ƙwari ko babu laka jikinta. Allah Allah kawai take yi dare yayi ta ga iya gudun ruwan Muhassin. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.